Rakar aya ko kuma rarakar aya na ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da suka fi ɗaukar hankalin manoman aya a wannan lokaci na kakar aya. A tono, a zuba cikin bazazzagi, a zazzage, a rairaye, a kuma raba ayar da ƙasa da tsakuwa kafin a sa buhu a kai gida ko a kai kasuwa. DW ta ziyarci wasu gonakan aya da ke cikin garin Bori.
Aya in ta yi daraja fa, alhamdulillah, lokacin ta ne, amma gaskiya akwai wahala fa.
Noman aya dai na daga cikin noman da manoman jihar Maraɗi suke alfahari da shi tun kakanni da iyaye.
Eka ana sa mata buhu 10. Kenan hayo jiya in damuna ta zo da kyau ana yin buhun da ya kai 70, 60.
Ko banda manoma, 'yan kasuwar aya ma daga nasu ɓangare na samun alheri mai yawa cikin kasuwancin aya.
Kasuwa alhamdulillah, babu wata matsala. Tunda daman matsala aya a ce ba a hita da ita.
A gaskiya kasuwa yanzu dai tana tahiya, in dai ba gaba za ta rage kewa baya haka. Amma yanzu tana tahiya, da masu kawowa da masu saye su aje nan wurin su ma su samu wani abu.
Yanayin kasuwa aya tana da kyau domin mu mun samu abin da muke so. Menene abin da muke so? Aya ta fito da kyau da quality, kuma alhamdulillahi ta fito. To alhamdulillah, wanda muka kai masu ma suna murna, suna na'am.
Yanzu haka dai kowace safiya ta Allah motoci da yawa ne ake loda ma buhuhuwan aya suna tahiya da ita a wasu ƙasashe makwabta inda ake sarrafa ta cikin kamfanonin sarrafa albarkatun noma.